Faɗuwar da na yi a ƙasa ne shine ya ringa jana.
Daga cikin ɗakin?
Ina rirriƙe irin sif gado haka har ya fito da ni. Yana fitowa da ni, na riƙe shi haka tunda cicciɓo ne haka. Sai kawai yana fito da ni tsakiyar falo, sai ya tamfara ni da ƙasa. To a wannan lokacin ina ƙoƙarin tashi, ya yi hanging ɗina, marin kawai yake ta wannan side ɗin fuskarta. Kuma alhalin ka ji in gaya maka, da kanshi kafin mai aure, kafin ma ya biyo ni, sai yake mun da zafi haka, "Sai kin fito, sai kin fito, fito." Sai na leƙo na ce, "To idan na fito me zan ce maka? Ai ni babu abin da zan ce maka, ni babu abin da zan faɗa." To a wannan lokacin ina shiga ɗaki na yi haka. Ita mai jego da ta ga ya fito da ni ɗin ya damfara ni da ƙasa, ita take kiran ba kowa a unguwan ne, tana kuka tana, "Me haka? Me kake wannan?" Ita ma ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba.
Zo da hujja.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Ibrahim Ɗan'iya. Barkamu da sake dawowa shirin namu na Zo da Hujja a tashar tamu ta Express Television Network, wato ETN. A wannan sati, ko in ce wannan lokaci, muna tare da Malama Sa'adatu Aliyu, wato wacce aka fi sani da Tamama. Sa'adatu Aliyu tsohuwar mata ce ga, ko in ce tsohuwar iyali ce ga malam, wato sha'iri Malam Usman Mai Dubun Isa. Kuma a daidai wani lokaci, Malama Sa'adatu, za mu so ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malama Sa'adatu, bidiyon ki, ko in ce wato hira da 'yan jarida da suka yi da ke, ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta kan kina korafi kan abubuwa da kike tuhuma ko kuma kike ganin cewa ba a kyauta miki ba da zaman ku da kuka yi da shi wannan a tsohon miji naki. Za mu so mu ji, wai aka ce waƙa a bakin mai tafi daɗi. Wai menene ainihin abin ne, me ya faru?
Tabbas. Ina yi wa 'yan uwana masoya godiya da jajircewa tare da human right da kuma lauyoyi da suka tsatsaya min da 'yan sanda. Babu abin da zan ce sai godiya. A lokacin da na yi rashin lafiya, na koma gida, na yi wajen wata na 1 da sati 2. After na dawo, kwana na 2 da dawowa gidansa. To sai matarsa haihuwa ta kama ta. A wannan lokacin da daddare mun je an ɗauko ta, da yake ba gidanmu ba ɗaya ba ne.
Ok, kin ce matarsa, wato matansa ba matarsa ba ke kaɗai bace ba ke?
Mu uku ne.
To Allah sarki, na'am.
To ita babbar shine aka je aka ɗauko ta daga can gidanta, saboda gidanta yana da ɗan nisa daga inda muke. Aka je aka ɗauko ta da daddare aka kai ta asibiti. Lokacin da aka kai ta asibiti, irin tana naƙuda ɗin nan haka, har naƙuda ta lafa aka dawo da ita gida. Sai umarni da cewa tunda ba a ɗaki na yake ba, da Allah ta zo nan ɗaki na ta zauna kafin ko da safe in aka ga yadda hali ya ƙarke, ko asibitin ne sai a kuma, in kuma Allah ya yi ikon shi, shikenan. A wannan lokacin muka dawo gida muka zauna a ɗaki na. Can da daddare sai naƙuda ta tashi. To a wannan lokacin sai na umarni da ƙanwata, tunda ni ma lokacin na dawo bani da lafiya, an kawo min ƙanwata, sai na ce da Allah ta je ta kiran shi. Ta fita sai ga su sun shigo. Na ce masa gashi gashi abin da yake faruwa, cewar naƙuda fa ta dawo, ya je ya ɗauko mota a koma asibiti. To a wannan lokacin shine ya fita da zumma zai ɗauko mota mu koma asibiti, sai babu mai. Yake zo ya zo yake ce mana ai babu mai, yanzu ya za a yi? Sai na ce to tunda an san ka a unguwa, ka nemi alfarmar yan masu adaidaita sahu a komar da mu asibiti. A wannan lokacin ita wannan ta biyun sai ta yi mai umarni da cewar ai akwai nurse a bayan gida, su fita su je su kira wata domin su duba lafiyar ita wannan babbar tamu. To fitar su ke da wuya, sun ɗan kai kamar awa 1 haka da ɗan rabi. A lokacin ma damuna, ana ruwa a wannan lokacin. Sun fita, mu kuma muna tare da ita muna ta fama. Har a lokacin dai muna ta jira, Allah bai yi sun dawo ba. Sai can sai ga haihuwa ta zo mata. A wannan lokacin ni dai na kula da ita kafin su dawo. Har na umarci ƙanwata ta fita ta kirawo babba a unguwanmu ta tsaya a kanmu.
To sai can ga su nan sun zo da ita nurse ɗin. To a wannan lokacin nurse ta iya bakin ƙoƙarinta ta ɗan gyaggyara ta, ni da shi ne ma muka ɗan tsaya da ya ɗan yi gyare-gyare a tsakar gida, ni ma na gyara wajen part ɗina da sauransu. To a wannan lokacin kowa sai ya je kwanta. Ita wannan babbar tamu take cewa na zo na kwanta, sai na ce a'a, idan na kai wannan lokacin gaskiya ba zan iya kwanciya ba. Ta ƙyale ni, ta ce ni ma ba isasshiyar lafiya ce gare ni ba, na zo na kwanta tunda kowa ya kwanta. Na ce ta ƙyale ni, na je na yi alwala, na yi sallah har asuba ta yi. To a wannan lokacin sai safiya irin ta yi, tana ƙoƙarin ta koma gidanta, ya ce da Allah ta yi haƙuri saboda za a ɗan mata gyare-gyare a gida ta ɗan zauna. Nake ce mata menene, ta yi zaman ta kaza da kaza. To washe gari ma haka ta umarce shi da cewa za ta koma, haka ya ƙara ce mata ta yi haƙuri, tana fa ɗaki na fa kenan, ta yi haƙuri tunda ba kwana na ba ne ba, ta yi haƙuri saboda za a yi ba har yanzu ba a yi mata gyaran ba. Har ta ɗan ɓata rai haka na nuna mata cewar ai duk ɗaya ne, da Allah kar ta ɓata rai, me da kaza da kaza. To a wannan lokacin shine fa ranar ana washe gari zai dawo ɗaki na, sai ya biyo ni ɗaki yake ce mun, "Wanci, ba zan dawo ɗakin ki ba." Sai na ce, "Sabida mi?" Ina dariya. Sai ce, "Ai saboda ranar da wance za ta haihu ai a tsaye aka kwana." Sai na kyalli da dariya, nake ta tsokanar shi a wannan lokacin ma har na fito ɗaki shi ma ya fito, na ci gaba da hulɗoɗina na aikacen gida. To ranar da zai dawo washe garin kenan, ranar dawowa ta, sai ita babbar tamu take ce min, "Ta mama, yau ai a ɗakin ki abban Sayid yake, duk abin da babu zan faɗa masa ya kakkawo mana kaza da kaza." Sai na ce, sai na dariya, take cewa, sai nake ce mata ai ba zai dawo ɗaki na ba. Sai ta ce, "Saboda me?" Sai na ce ai dalilin ya biyo ni jiya yana ce min ba zai dawo ɗaki na ba. Na ce, "Saboda me?" Ya ce ai saboda ranar da zaki haihu a tsaye aka kwana. Ta yi ta salati, take cewa me yake damun wani, me yake damun wani? Na ce da Allah ki ƙyale shi, babu komai, duk wanda ya daidai ya sani, wanda bai daidai ba ma ya sani. A wannan lokacin ranta ya ɓaci sosai. Sai ta ce wallahi ta mama sai na masa magana. Sai na ce da Allah ki ƙyale shi, babu komai, kin ga ke ma ba isasshiyar lafiya ce gare ki ba, ni ma haka, kawai a ban magana, babu komai. To dare yana yi wajen ƙarfe 10 na dare, sai gashi na kawo mata abinci da ruwa, ni ma na kawo abinci na ina ci, ina ci a wannan lokacin. Sai gashi nan yana zuwa ya mana sannu, mu ma muka mai sannu, tunda ya ɗan yi zazzaɓi haka a wannan lokacin, har aka ɗan mai ƙarin ruwa da allurori. Suka gama hirarsu, ina zaune ina ganin su, ba abin da na ce musu. Ya tashi zai yunƙura ya tashi, sai take ce masa, "Abban Said, ban gane za ka je ka kwanta ba, ba a nan ɗakin kake ba." Daga wannan magana kawai sai ya zabura.
Ma'ana sai hasala ya ji haushi kenan.
Ya Hasala yake faɗa, take cewa ita sai ta gaya masa gaskiya. Ina fa zaune akan kujera ina cin abinci.
Kuma ma'ana kenan rigimar dole akan zancen akan ki ake yi.
Akan Ni ban ce komai ba, saboda kaga a lokacin in ka fuskanta yaushe na dawo gidan ma da wannan rashin lafiya.
To ke baki ce komai ba a lokacin?
Ni fa kawo min kanwata aka saboda rashin lafiyar ta ban dawo settle ba, na zama normal. To shine fa ya tashi yana wannan hasala yana faɗa, ita ma tana magana tana cewa me ai in bata gaya mana, in bai bata gaya mai gaskiya ba, me ya amfanin zama in muna tare ba a gaya maka gaskiya ba, kaza da kaza, irin tana me yana faɗa yana kawai sai ya juyo kaina ya nuna ni da hannu yake ce min ai ni ma waccan ita Fa'iza ban bata zo na ce ban bata zo na ta min sannu ba wannan rashin lafiyar da nai. Sai koma ko kallon shi ban ba, sai ita babbar tamu ta ce bata zo ta mata sannu ba, inda ta zo ta mata sannun za a yi mata sharri, tsoronta ake ji. Haka kuka ce. Kawai ya fita a zafi, yana fita kawai ya tankaɗo ita waccan kaina, yana daɓa mata kafaɗa yana cewa ke baki zo ta ce baki zo kin ce mata sannu ba. Take rantsa rantsa da Allah da manzon Allah ta shigo har falo ta min sannu. Kawai sai na yi dariya, dariyar da na kawai sai na tashi na je na ajiye plate a kicin, sai na shige. Ita tana yi, shi yana yi, ita ma tana yi, kaga su su uku.
Ke baki sa baki ba kenan?
Ni ban sa baki ba. Kawai sai na shigewa ta ɗaki, daman yaranta suna kan gadona suna bacci. Na yi haka kuma ɗakin babu fitila, hakan da zan yi kafin ma ya biyo ni Sai yake min da zafi haka, "Sai kin fito, sai kin fito, fito." Sai na leƙo na ce, "To idan na fito me zan ce maka? Ai ni babu abin da zan ce maka, ni babu abin da zan faɗa." To a wannan lokacin ina shiga ɗaki na yi haka.
To ma'ana dukan ki a lokacin ko me, ko bugun ki?
Na yi haka zan wannan ɗin gyara musu net yaran. Kawai sai na ji saukar duka haka a fuskata. Sai na riƙe hannun shi na yi salati, kuma babu fitila. Salatin da zan yi nake cewa kakka ƙara duka na haka, na riƙe hannun shi. Sai na faɗi a ƙasa. Faɗuwar da na yi a ƙasa ne shine ya ringa jana.
Daga cikin ɗakin?
Ina rirriƙe irin sif gado haka har ya fito da ni. Yana fitowa da ni, na riƙe shi haka tunda da cicciɓo ne haka. Sai kawai.
Shi to ma'ana abin da dai wato za a so a fahimta shine ke da yake wannan zance ke baki tanka ba ko baki abin nan ba, kuma ba da ke ake yi ba, amma kuma sai ya zama na cewa ke ya huce akan ki kenan.
Na'am, yana fito da ni tsakiyar falo sai ya tamfara ni da ƙasa. To a wannan lokacin ina ƙoƙarin tashi, ya yi hanging ɗina, marin kawai yake ta wannan side ɗin fuskar ta. Kuma alhalin ka ji in gaya maka da kanshi, kafin mai aure na yi rashin lafiyar ido, an kai na asibiti, za a kai na asibiti, sai yake umartar iyayena da Allah ka a kai ka a mun aikin saboda auren ya taho, idan na ɗan yi kwana 2 a gidan shi, shi da kanshi zai biya kuɗin aikin ma a mun aiki. To a wannan lokacin an mun aikin ido, na ji sauƙi sosai. Don in kaga wannan kaga wannan, ba za ka taɓa bambancewa, na rantse maka da Allah, an taɓa wannan ba. Ba ka ce an yi aiki ba.
Ma'ana saboda yadda aka yi aikin ya zamanto an yi shi wato cikin nasara.
Normal, cikin nasara, cikin kwanciyar hankali. Na dawo ma ba ma na jin komai ni. To daga baya kuma kaga ai maka aiki ko ciwo ka ji misali ko karaya ce, daga baya kuma wani ya ƙara dukan maka inda kai wannan karayar shekara 10 ko shekara 15 ko shekara 20, wallahi sai ya tashi sabo zai zama.
To sun da kuke wannan takaddama da shi, su ina ragowar?
A wannan lokacin
Ba su zo sun kawo miki ɗauki ba?
Duk suna falon fa. Ita mai jego da ta ga ya fito da ni ɗin ya damfara ni da ƙasa, ita take kiran ba kowa a unguwan ne, tana kuka tana, "Me haka? Me kake wannan?" Ita ma ba cikakkiyar lafiya ce da ita ba. "Me kake abban sai kaza da kaza?" Tana kuka, sai ta zari jariri ta goya shi a bayanta. Tana zara, da ya ga ya ta kulla jariri za ta fita, kawai sai tankaɗa ta kan kujera. A nan ne da jaririn ta kifa kai tana kuka tana kiran Allah. Ni kuma ina kwance, yana ƙoƙarin, akwai fanka standard irin tunda na kwanta haka yana dukan na, yake ƙoƙarin tunda ya riƙe ni yake ƙoƙarin ya jaro irin wannan wayar fankar ya dake ni, ta ƙwace ita mai jego.
To dama shi na ɗabi'ar duka ne?
To kamar
Tunda an san cewa akwai wasu mazan da za ki ga akan samu kuskure wajen zuciya ko ta ɗauke su su dukan mata ko makamancin haka. Shi dama yana da ɗabi'ar yin dukan mata ne ko?
Eh, akalla ba a ƙasar ba, gaskiya ni ce ta uku a mari dai haka ko tunda shi kawai Yawwa.
Irin dai a fusata dai haka a ce dai an yi mari. Ma'ana bai zamanto ɗabi'arsa ce ko da yaushe ba, wataƙila in ya hasala ne, tunda ana iya masa uzurin cewa wataƙila ya hasala ne shi sa ya ko.
Tunda sauran ban san, tunda ban zauna da ita waccan wadda ya yi da ka ba, ban san me yayi silar dukan nata ba.
Ya zaro wayar fanka yana shirin yin duka, ya yi dukan kenan?
A bai yi dukan ba, kwacewa tai. Da ta ƙwace shi ne yake ce min yana dukan na, ya ce yake, "Tashi ki tafi gidanku, tashi ki tafi gidanku." A wannan lokacin gaba ɗaya komai na ɗaukewa yi, magana ko wani irin kuka wallahi duka ban ba, saboda kaina ne ya ɗaure. Sai na miƙe na tashi, sai nake cewa ba zan tafi gidanmu ba sai ka bani hujjar da zan je wa iyayena da ita. Kaga in ban tafi a daren nan ba. Haka kika ce? Na ce haka na ce. Ban ƙara magana ba, kawai kallon shi nake yi. To a wannan lokacin kaga na kawo mata abinci da ruwa, ba ta samu ta ci ba. Ya ɗauki fiyo wata yana ciska ya rinka fesa mu.
Yana zagin uwata da ubana wallahi. Kawai tsayawa ne ina kallon shi.
Sunan shirin nan namu Zo da Hujja. Kina ganin yanzu kina da hujjojin ko kuma kina da shaidun da zai zamanto cewa in an zo an tuhuma, tunda magana ce ta biyo mutum haƙƙi, kina ganin kina da hujjojin?
Insha Allah, har dukan da ya mun a lokacin da ya dake ni da daddare ne, wajen 11 da 12 saura. A haka yana fita, da ya dawo ma, da ya fita ɗin so da ita waccan ɗin Fa'iza, sai ya dawo yake ce min, idan kin ji haushin abin da na miki, ki bar min gida. Ya ringa yi kawai na tsaya ina mamaki.
Mamakin me ke mana? Saboda ko ba a taba ganin, ba ki taba ganin yayi haka ba?
Ban ba.
To ba ta ganin ko wani haushi ne ya saka yayi haka ko wani abu makamancin kamar kun fusata shi ko kun ba shi haushi?
Ai bari ka ji in gaya maka. Komai fa sai da Annabi ya koyar da mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai da kake gani ba ka taɓa zuwa wajen zatin Ubangiji ka ce baka sani ba, saboda ya turo shugaba, kuma bacin shugaba ya turo da warasatul anbiya'i. Baka da hujja, ya karanta ya gani. Duk wanda aka ce yau ya ka hasala kana bacin rai ya same ka, aka ce idan a tsaye kake ka zauna. Idan ka ga zaman ma ba za ka iya ba, ɗaura alwala, ga Kur'ani ka karanta. Babu hujjar, babu inda aka ce a shari'ar musulunci ka daki matarka, babu ita, in dai da adalci.
Bayan ya gama fesa miki ruwa kamar yadda kika ambata masu kallon mu.
Na'am.
Daga nan sai me faru?
Bacin ya fesa min ruwan ne ai da na tashi, au da kawai sai ya wuce, kawai ya tafi da zafin yana gaggayen maganganu. Shine ya ƙara dawowa, ya ƙara nuna ni da hannu yake mu ce, idan kin ji haushin kuma abin da na miki, ki bar min gida, ki yake faɗa. Kawai ni dai na riƙe nan ina kawai ina mamaki, ita kuma babbar tamu tana kuka. Sai na koma kanta na ɗau ɗan kwali na na ɗaura. Sai ta riƙe min hannu tana girgiza ni ta, mama me kika me aka me ma? Na ce babu komai. Nake cewa la babu komai. Ta ce me kika me? Na ce Anti Jamila wallahi babu komai, akwai Allah. Kawai sai na gaya wa Allah, na ɗaga hannuna na miƙa lamarin. Sai na shige ɗaki. Ina shiga ɗaki duk na ɗauko akwatuna na duk na haɗe kayana. Tun daga wannan lokacin ko rintsawa ban ba. Komai sai da na haɗe wallahi. Komai. Haka na tashi da safe ne mana hidima, na ɗora ruwan zafi ne wa yaransa wanka. Ita ma mai jegon na kai mata wanka, na wanke jariri. Sannan na fito, ba gaban ba iyayena ni na tafi ba. To a wannan lokacin ashe ɗinkin ita waccan ya buɗe. Shine muka fito tare, ita ma da zummar ta je asibiti, ni ma na je asibiti. Ni ba ma asibitin na tafi ba, gidan ƙanwata na tafi, da yake muna tsallake da ita. Na hau mota, ita ta tafi asibiti, na tafi gidan ƙanwata da zummar ta bani kuɗi na tafi asibiti. Da na fito ana ta kallo na haka, irin 'yan makaranta haka, 'yan mutane, sai na ta gani ana kallo na. A cikin zuciyata cewa nake, to ni menene ya sami fuskata ne? Tunda a wani lokacin gaskiya ban san me ya same ni ba, tunda dare ne babu fitila.
Ma'ana fuskar taki kumbura ta kenan?
Kamar irin an watsa min acid haka ta yi wannan site ɗin. Ta yi wani ja gaba ɗaya gaba ɗaya haka. Saboda nan ɗina ma sai da ya sauka wallahi, sai da aka gyara mu. Muƙamuƙi na nan ba sai da ya sauka.
Saboda ƙarfin dukan da ya miki kenan?
Saboda idan na ci abinci afta da na je gidan ƙanwatawa nake sussunkuya kai, take ta min cewa ma menene wai kike yau kunya ta ke ji, nake dariya nake wasa da ɗanta. Daman mijinta bai fita ba, sai na ce kuɗi na zo ki bani, ina sunkuye da kaina, ki bani da Allah na je asibiti. Amma yanzu ma ban sani ba ko an sun tashi maka asibitin maka. Sai ta ce wai me? Kawai sai na ji wani irin abu yana taso min, tunda gaskiya ban yi kuka ba a wannan lokacin. Kawai sai na cire face mask na ce wane ne ya dake ni? Ganin haka kawai sai jikinta ya rikici. Sai da muka tsaya a kanta da ni da mijinta ta dawo hayyacinta. Sannan shi ma mijin da ita da ni muke ta koke-koke, har ya kira mahaifiyata a waya da Allah ta zo nan ga matsalar da take faruwa, har ya ƙi gaya mata ma. Sai take cewa asmar ta ce ta tashi.
Ku faɗa mini, mutuwa ta yi? Sai ce a'a, da Allah mama ki zo, muna buƙatar ki a nan, babu komai. Haka suka taho da ƙanwata da ƙaninta da yatta suka taho. Suna tahowa shine fa suka ganni a wannan yanayin. Su ma kafin ma na gaya musu me yake faruwa, kowa kuka, dukanmu koke-koke, kuka kuka.
Ma'ana kowa dai yana da jimamin irin yanayin da ya ganki.
Tabbas.
Akwai bayan an yi wannan, a kin san akan tafi wato ko kai ƙara ko bin haƙƙi ko waye. Daga nan ya kuka ƙare? An bi haƙƙi ko an bibiyi dalilin sanin haka, ko kuma an bibiyi a ji cewa ke ma baki masa wani abu na ba daidai ba? Tunda an yawanci akan ce wai tsakanin miji da mata baka sanin me ke tsakanin su.
Eh, tabbas. A wani lokacin da na je, sai ƙanin mahaifiyata ya ce tsaya a kirawo shi. Ya kirawo shi, bai ɗaga mai waya ba. To sai ya hasala ya ce wallahi sai ya kai shi Hizba. Shine muka tafi Hizban nan, babbar headquarter ɗin nan ta Sharaɗa.
Wacce take Sharaɗa?
Na'am. Muka je, suna gani na kowa yana kakkau da kai haka, har manyan wajen. Me yake faruwa? Menene kaza? Wani ma ya ce an watsa min ko acid ne ko ruwan zafi. Haka ake faɗa. Sai ake cewa ai duka ne, kowa sai ce duka. Kai ba me yake shaye-shaye kaza kaza, kowa dai da abin da zai faɗa. Sai aka ce a aka ɗau statement ɗin, aka kirawo shi da sun mai ya zo nan ɗin a gama komai. Haka muka so. Wala aka iya bakin ƙoƙari. Kaga tun wannan lokacin da na je gidan ƙanwar tawa, tun wajen 10 har wajen ƙarfe 11, 12, ƙarfe 1, har sai da muka kai yamma a Hizba. Ana jiran shi, a kira matar shi a ce ta haɗa, a ce ya zo kaza. Wallahi ba wanda ya kula.
Zo da hujja.
Sa'adu, kin yi maganar cewa an kai masa sammaci kafin mu je hutu mu dawo.
Na'am.
Da aka yi mai sammaci ya zo?
Eh, an ba, a'a, bai zo ba gaskiya. Saboda takardar suka ba mu suka ce a ba da, a bashi. To gaskiya har aka gama kes, har aka kai ni asibiti ma.
Daga gurin can headquarter Hizba kenan.
To da muka ga kamar ko raina Hizba yayi ko wani abu.
Eh, ai wannan ba a iya cewa ba, tunda kin ga ba a yi masa adalci ba in ba a tambaye shi ba. Wataƙila ko zai iya kawo akwai hujja da ta sa bai zo ba. Amma da tunda magana muke mu yanzu.
Amma ai sai ya ba da hujja. Idan ma uzuri ne sai ka ba da uzuri. Tunda ai manya.
In na fahimce ki, a duk sanin ki ke baki ga ya ba da uzurin ba kenan.
Gaskiya bai ba da uzuri ba.
Kun bar gurin Hizba. An tafi gurin alkali ne?
Yawwa, da muka
Domin a cikin bidiyo sun ki da kika yi na baya ko a cikin inda yan jarida suka hira da ke, kin magana cewa alkali ya ce ki yi haƙuri. Har kuma kika haƙura.
Eh, a lokacin ai asibiti aka kai ni saboda a ga lafiyar jikina. Muna zuwa sai suka ce ba za su anshe ni ba. Criminal case ne. Dole sai da ɗan sanda. Haka babu mu ta kuka, aka samu 'yan sanda a nan Shahuci, aka yi reporting ɗina, aka kai ni wajen likita. Ka gane?
Ma'ana daga Hizba Da bai zo ba.
Daga Hizba. Da bai zo ba. Kawai a kai ni tunda yamma ta yi.
Sai kuka tafi asibiti don a duba lafiyar. Da aka je asibiti sai 'yan sanda suka ce ba su karɓa ba.
A'a.
Sai an Likitoci kai suka ce ba karɓa ba.
Likitoci ne Ni ba.
Na'am.
Eh, yanayin fuskar da suka gani sai suka ce criminal case ne, sai da ɗan sanda. To shine muka je Shahuci aka yi report, muka aka wannan suka gani. To a wannan lokacin sun mun gwaje-gwaje saboda yanayi, sai aka ce na dawo. Ka gane? Amma na je na fara shan magungunan nan saboda gwaje-gwajen da suka nuna mana suna tunanin ma da matsala idona. Haka suka ce min, da matsala. Sai babu mu ta fara jin wani irin matsalan menene, amma sun ce mu dawo. Ka gane? To haka ina ta shan magani, ina ɗaga ina sha a wani lokacin har da na bayan nawa ma. Tunda an kai ni an yi scanning ɗin bayana a wannan lokacin. A scanning ɗin bayan ma, kafin fa mu shiga kotu nake maka wannan magana. Sai suka duba cewa ai da matsala a baya.
To a can baya tun da muka fara wannan magana, ki magana cewa akwai kina da ciwon baya.
Eh.
Kuma bayan kin ce kamar da kika ambata ya ɗauke ki ya damfara ki da ƙasa.
Da ƙasa.
Ya kika tashi?
Da ƙyar na tashi wallahi. Sai da na yi riƙe abu ma na tashi. Da daddaren ma ina jin wani ciwo ne haka, ina jin kamar irin ƙuguna. Ka gane? Irin bayan ka ya ƙage, kana jin wani irin kamar ana sauke maka wani abu. Wani irin ciwo ne Yawwa, eh.
Kamar dai na ciwo haka.
To kawai ƙarfin hali da wannan ga yanayin ban yi kuka ba, ga baƙin ciki.
Haka Allah ya taimake ni har na yi wannan. Tunda na shiga ɗakin, gaskiya ba a tsaye nake ba, a zaune nake. Na rikito da wannan, in na ɗan miƙe na rikito da wannan, sai na zauna na huta.
Ma'ana gurin hahaɗa kayan ki kenan.
Eh. Wajen haɗa kayana.
Kun je kotu?
Na'am.
Ko in ce an je gurin likitoci har ma sun ba da magani har kina daga Daga nan me ya faru?
Na'am. Daga wannan kuma gaskiya babu wanda ya zo, shi bai zo ba. Amma mahaifiyata ta karya billanta, ta kira shi a waya, take mai umarnin cewa ai ta ga ina ga ta ga wance ta dawo gida kwana 2 lafiya. Sai ce har yake cewa ma babanmu ma bai gane ta ba. Sai take cewa ai anti ce babu ta ma, au ke ce kaza da kaza. To idan a asibiti kuke zan zo na anshi katin kawai. Sai ya kasa waya. Har yan uwa ma suke dan jin haushi akan me zai za ta kira haka, sai ce babu komai. To a wannan lokacin shine fa wan babanmu ya hasala, wani nashi bai zo ba, dangin uwa dangin uba, ka gane, bai zo ba. Sai wani abokin shi da yake dan turowa, shi ma ya dan yi maganganun shi na dan ba da haƙuri na wannan. To da ya aka ga haka rainin hankali ne, ko a sa misali yarinyar nan a sadaka aka baka ita, ai bai kamata kai mata haka ba. Da ya hasala shine ya je kotu ya yi report.
Shi wa kenan?
Shi wan babata.
Na gane.
Da aka yi reporting ɗin shi, sai aka ba shi sammaci aka kai mu. To ana ijibi za a shiga kotu, sai ga su nan da abokanansu.
Sun zo ina kenan?
Gidanmu. Haka kakanmu ta hasalama ta nuna ba daɗi.
Kenan kina so ka ce a baya an ba da sammaci ne ya zo ya duba ki?
A'a, a janye wannan ka a shiga kotu.
Ma'ana sai da bayan alkali ya ba da sammaci, ko in ce sai da bayan kotu ta ba da sammaci sannan ya zo ya duba ki?
Ya zo. A'a, ai duba ni da ya zo yi ba wai akan kan shi, wai duba ni na rashin lafiya ta ba. Akan wannan sammacin da aka za a shiga kotu, ya ji ikirarin za a shiga kotu, bari su zo da abokanansa.
To kina zargin akwai ta inda ya ji labari kenan?
Ka gane? Ai sammacin da aka kai mai ne, ai an kai mai takardar sammaci za a shiga kotu jibi. Sai suka ana jibi za a shiga, sai suka zo a janye wannan ƙarar. Sai babu mu ta ce ai ita shari'a yanzu ba a hannunta take ba, ba ruwanta a cikin wannan abin, saboda ta yi iya bakin ƙoƙarinta daga ka yi mata magana ma mai daɗi ka zo ba ka zo ba, har sai da aka kai kotu ana iji ba za a shiga kotu ka zo ka ce min kaza, ita babu ruwanta. Ka bari idan ka je wajen alkali, duk abin da alkali ya yanke maka shi kenan. Ka gane? Aka zauna, sai suke cewa su abokanan nasa da ganin mahaifina da ita mahaifiyata da abokanan shi da shi. Sai abokanan suke ce mun na faɗi duk abin da ya mun, shi kuma ya faɗa a cikin abubuwan da na gaya, ya faɗi tsakanin shi da Allah, idan na yi wani ƙazafi akan abin da bai faɗa ba na faɗa. Haka na ce to insha Allah zan faɗa. Na fara faɗa musu kamar yadda na zauna na gaya muku. Sai aka ce to kai ka ji abin da ta faɗa, abin da ta faɗa da wani kuskuren abin da baka yi mata ba. Sai zai ce ya ɗaga kai ya ce duk abin da ta faɗa shi ba zai Musa ba. Shi ba zai Musa ba. Idan na ɓoye muku ba zan ɓoye wa Allah na ba, ko na masa ƙazafi za fa a je kiyama. Me riba ta? Me zan ci idan na yi wa bawan Allah ƙazafi?
To bayan ya karɓi laifinsa, daga nan sai kuma aka ce dai a tafi dai kotun ko kuma a janye zancen?
A'a, ba a janye ƙara ba, tafiya kotu akai. Zaman farko bai zo ba. Sai alƙali yake cewa ita wannan shari'a ba za a yi da mutum ɗaya ba, sai da mutum biyu. A gaya masa ya yi laifi saboda rashin zuwan shi da bai ba, amma kai ya kuskuren zama na biyu bai zo ba. Aka gaya wa lauyoyin shi su gaya masa. Afta mun ta gida, sai ya kira mahaifiyata a waya, tana hanyar ɗan uwanta ma ya hayu za su je Abuja a mota. Ya kira ta, wai an ce ku janye ƙara, kun ƙi ku janye ƙara. To ku je, ba dai ta mama ba ce, na sake ta sake uku, sai ku ɗora daga inda kuka tsaya. Sai ta ce ta gode, Allah saka maka da alkhairi. Ta kashe waya. Haka ta kirawo ƙanwata, tunda ni ba ni da waya a wannan lokacin. Ta kirawo ta take faffaɗa ga abin da Wane ya mata. Aka yi ta ɗan jimanta abin. Zama na biyu, mai shari'a bai san ya sake ni ba. Mai shari'a ya ji haushi a wannan lokacin, ya yi faɗa sosai.
To da aka zo kotu an gaya wa an gaya wa alkali cewa an sake ki?
Yake gaya masa akan me? Eh, an sake ni ba a wannan lokacin. Sai bai ji daɗi ba, yake gaggaya masa ma maganganu haka da sauransu. Sai yake ce me akan me ma wai ka take yarinyar nan, yake dai irin me wannan jawabi. Sai ya ce ai ya yi amfani da ƙarfin da Allah ya bashi ya fito da ni. Har yake alƙali ya nan ma ya ji babu daɗi, ya yi masa faɗa. To a zama na uku sai mai shari'a yake cewa na je na ebo kayana. Sai na ce ai sun hana mu zuwa gidan. Sai ce na je na ebo shi. Da yana Su, tunda kulle gidan ake, in za a je a ebo mun kaya sai a hana 'yan uwana.
Su waye sun hana ku zuwa gidan? Na mana kina so ki ce ɗan uwanki sun hana ki ɗebo kayan ki ko kuma shi?
Su suka hana i a can ɓangaren nashi ba, tunda in zan je, in za a je a ebo kayan na, sai a ce ai baya nan, babu mukulli, ba za a shiga mai gida baya nan.
Ma'ana dai an ta kawo uzurruka da za su zamanto cewa ba ɗauko kayan ba.
Yawwa, kuma matan shi suna ciki.
To kenan duk a wannan tafiyar da ake kafin a zo sanda za alkali zai ce a ɗauko kayan nan, kun yi ƙoƙarin ɗaukan kayan?
Eh, na sutura ta dan na sa ba a wannan lokacin.
Masu kallon mu za su so su ji mai isa wato shekara 2 kenan da abubuwan nan suka faru.
Na'am.
Amma ba taɓa jin ta mama ta kawo zancen nan ko ta fito da zancen nan duniya ba.
Haka ne.
Sai yanzu da Malam Usman ya shiga cikin wato wani kan wato rigingimu na harkar wato fahimta irin ta addini. Wasu za su iya cewa to ko kin zo da haka ne, ko wasu sun miki hanyar ki zo da haka ne ki faɗi aibinsa domin ya zamanto ya zama maza abin da zai iya wato kashe masa wato mutuncinsa a duniya, bisa ga cewa ga ki kina tsohuwar matarsa. Ba kya ganin wani abu ne da za a iya cewa kamar kin yi amfani da wannan dama kin fito da wannan domin a taɓe shi?
Allah sarki, inda zan so ai da tana an yi. Shi abu ne inda ka ce Allah yi maka shi kuma da zuciya ɗaya. Allah yana ansa addu'ar wanda aka zalunta ne da gaggawa. Yana baka dama da lokaci ka gama duk abin da za ka yi, amma lokaci ɗaya sai kaga Allah ya yi nashi ikon. Ba ni da wani dabara, ba ni da wani takamar da zan ce a sa misali ko riba zan zo na ɓata shi ko wani abu. Wannan abun nasu na daban ne.
Hujja. Malama Sa'adatu, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kin magana cewa ke baki ma san ma me yake faruwa da shi ba, baki da waya ma tun kafin ma ku yi aure. Ba kina so ki ce kenan ba to kamar ba wani abu ne ya saka kika fito da zancen ba yanzu?
Eh, babu ruwa na ai daman zance ne yake tawo da wani zancen, saboda duk irin waɗannan hatsaniyar na midiya ko na wani abu za a ce ko an taɓa janibin ma'aiki, saboda ni ba na son ma a ce yau gashi an yi wa shugaba wani abu, jikina ne yake rikicewa, bari har na zauna na ci. Duk duniyan nan wallahi tun da aka fara muƙaddaman nan ta salancin ɗin wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, duk babu ruwana.
Wato abin da ya sa muka yi miki wannan tambaya shine da yawan wanda suke wato tofa albarkacin bakinsu a wato a bidiyon ki da yayi nisa cikin shafukan sada zumunta suna ta magana cewa da tun mai sa tuntuni baki zo da zancen ba sai yanzu, wasu kenan.
Na'am.
Wasu kuma suna cewa a to tunda alkali ya ce ki haƙura har kin haƙura a wancan lokacin, me zai sa bayan shekara 2 yanzu kuma ki ƙara dawo da zancen?
Akwai abin da in aka ce maka ka haƙuri ka bawa Allah, za ka bawa Allah kuma Allah zai maka sakayya.
Kuma yanzu ba wasu ne suka zugo ki ba yanzu suka dawo da zancen?
Da kowa sai Allah sai manzon Allah. Ni na san su suka tsaya mun wallahi.
To yanzu alkali ya riga Na'am.
Idan da ina da wani ko wata ko wani babba tun a shari'ar farko. To amma Allahn da na faɗa na ce na yafe masa ya ji, wallahi billahi shi shine Allah ya kawo ƙarshen al'amarin.
Kin ce ƙarshen al'amarin, me kenan kike nufi?
To ƙadamin da muke ciki yanzu mana.
Kina ganin ƙarshen al'amarin da ya zo?
Insha Allah.
Wancan lokaci da kika ce kin haƙura, kina ganin ƙarshen al'amarin bai zo ba?
Gaskiya na ji a jikina, saboda gani nake yi tunda ni ban taɓa zuwa police station ba ma bari har a tsaya da ni a gaban alƙali. Sai da abin da alƙali ya ce maka da shi za ka yi amfani. Ni kuma wannan na yafe ɗin Ban san da me zan kwatanta maka cewar a tunda na yafe, a ai za a kuma da a bi min haƙina. Ka gane? Za a bi min haƙina, a kula da lafiyata, a wani ƙadamin nake, wannan cutar da ni ɗin da ya yi da ke ni, a wani ƙadamin kuma za a ɗora ni da ita ce. Sai na ji an yi banza da magana. Ni kuma lalura tana cina tun a tsaya, tun a lokacin shekara 2n nan, na rantse maka da Allah bana bacci irin na mutane. Ne maka bacci irin na mutane, wallahi bana yi.
To sai wani iri kike yi?
Kawai dai ya ake cewa ka yi bacci ne, ka tashi ka farka, ka yi sallah, ka shiga cikin yan uwa.
Ba kamar yadda kika saba activity ko in ce harkokinki a da ba.
Ba kamar yadda Ba kamar yadda na saba.
Kina ganin kuma wannan damuwar wannan abubuwan da suka faru?
Saboda ai ka san duk abin da aka ce maka ido baya. Ido da baya. Duba al'amarin kanka zai ɗauka, jijiyoyin kai.
Kina ta wato sake faɗa cewa ido da baya.
Ga bayan ka kuma. Na'am.
A dai magana da kika faɗa, kin magana cewa ya kai mari da waye. Shi kuma bayan shi ma dukan naki ne da ya shi ne janyo?
Ai, buga ni da ƙasa dai da aka kai ni aka gwada ni, an ga ya ɗan buɗe haka. Saboda a ƙadamin ma da yanzu da nake ciki, sun bani watanni na kan na yi sallah a tsaye saboda bayan ya samu matsala da kuma sunkuyi haka ko ɗauka abu mai ƙarfi. Duk an hana ni.
Duk dai a ƙoƙarin samun lafiya.
Ga ciwon kai, tunda kaga ido ne, dole sai a hankali.
A cikin masu tofa albarkacin bakin su, kin san abu ne wanda in ya faru irin wannan ba za ka hana mutane faɗa ba.
Faɗa.
Kuma muna godiya ga masu tofa albarkacin bakin su na sada zumunta domin suna ƙara bincika wani abu da suke ganin ko suna da masaniya a kai. Wasu suna ganin cewa shekara 2 kenan yanzu kin dara zancen a wasu kenan, kamar yadda kika ansa mana. Sannan kuma wasu suna ganin cewa an ce wai tsakanin miji da mata, a tsakaninsa aka ce sai dai Allah. Sannan wasu kuma suna ganin har da masu ganin cewa aka ce wai duniya rawar 'yan mata ko. Wasu kuma suka ce daga jin wannan tsaro miki shi aka yi, aka ga aka kamar aka yi wani amfani da wani abu don zugo ki ki dawo da zancen domin yanzu suna cikin wani abu.
To wane zai zuga ni? Aka mai
Idan yanzu aka ce miki a me kike so yanzu, tunda yanzu kin fito da labarin har kina faɗansa, to yanzu me kike din da duk abin da mutum ya zo da shi yana da wata buƙata, ke yanzu menene buƙatar ki?
Buƙata ta haƙƙi.
Da kuma can kin cewa da alƙali kin haƙura da haƙƙin.
To ai ba haka na ce na haƙura da haƙƙi ba.
Ma'ana kin haƙura kin bar zancen kike nufi?
Directly ba haka na ce na haƙura da haƙƙina ba. Ka gane? Ai da rubutu kuma duk abin da za ka faɗa, ko ba 'yan jarida ba, ko a irin lauyoyi ko a 'yan sanda, duk abin da za ka yi, idan marubuci baya ganin ka, akwai wannan abin ta haskawa, za a bibiye ka a ga me ka faɗa, za a kuma rubuta. Farko ban ce na me kake cewa na haƙura da haƙƙina ba, ban faɗa ba wallahi. Wallahi ban faɗa ba. Haƙƙina yanzu nake nema saboda ya je ya samu ga Allah lafiya.
To haƙurin da kika yi lokacin da alƙali ya ce ki haƙura, wanne ne?
Wanne ne?
Tun da dai na san dai dukkan abin da aka yi shi a kotu ai akan yi rubutu.
Na'am.
To ki a rubuce wanne kika haƙura da shi? Tunda watakila za a iya sake bibiyar.
Kawai na haƙura ne saboda a bi min haƙƙin nawa. Ai haƙuri kala kala ne. Akwai wanda fa ka haƙura fa direct mutum ya je ta shan wahala. Ka gane? Akwai kuma haƙurin na haƙura na bawa Allah. Ka bawa Allah, dole kuma wannan al'amarin zai bibiyo. Shekara 10 kes yana ana yin shi, ana dawowa da shi. Saboda wannan hakkin baka da haƙƙi.
To yanzu misali idan aka ce yanzu abubuwan da kika faɗa za ki sake maimaita su in aka sake cewa bari a bibiye maganar?
Insha Allah.
Kuma ba kya jin cewa akwai wani abu wanda kika faɗa wanda ba daidai ba?
Insha Allah.
Idan muka kira shi ma muka ji ta bakinsa, kina jin akwai wani abu da ya kamata ki faɗe shi wanda ba ki faɗe shi ba?
Babu shi, sai dai zuciya.
Masu kallon mu da suke Sai dai
Ya faɗi son zuciyarsa.
A'a, to tun da shi ba a gan shi ta tasa ba, ba a ji ta tasa ba, wataƙila shi a masa adalcin shi ma a ji ta bakinsa ko?
Na'am, babu damuwa wallahi, wallahi babu damuwa. Muna tare da Allah da manzon Allah. Insha Allah.
To Malama Sa'adatu, muna godiya.
Ni ce da godiya, babu.
Allah kuma ya sa dukan wanda yake da haƙƙi a cikin ku kowa a fito masa da nashi.
Kullum musulmin duk wanda yake da haƙƙi Ko mace ko namiji, Allah ya fidda mai da shi bijayi shugaba.
To ya magana haƙurin kuma?
Muna nan muna yi, Allah ya ƙara wa Annabi darajoji.